To kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, da farko ga kanan labarai.
Jama'an lafiyar Falasɗinu sun faɗa yau Laraba cewa farmaki da Isra'ila ta kai cikin dare a yankin arewa da kuma tsakiyar Gaza ya kashe akalla mutane 18. Ma'aikatar kasuwancin China ta ce matakan da China ta ɗauka na hana jibge barasa da aka shigo da su daga ƙasashen Turai matakan kasuwanci ne da suka dace. Kana yau Laraba al'ummar ƙasar Mozambique sun ɗunguma rumfan zaɓe domin kada ƙuri'a tsakanin jam'iyyar da ta mamaye fagen siyasan ƙasar kusan shekaru 50 ko kuma wata jam'iyya daban.
To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji rahoto daga jamhuriyar Nijar game da bikin ranar tura saƙonni ta akwatin gidan waya ta duniya. Gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta ce za ta ci gaba da ɗaukar matakai domin ƙarfafa wannan fanni a daidai lokacin da ake samun ci gaba ta ɓangaren fasahar zamani. Bayan haka za ku ji cewa yayin da gwamnatin ƙasar Kamar ke ɗaukar matakan agazawa waɗanda iftila'in ambaliyar ruwan Yagowa ta shafa, ƙungiyar agaji ta Red Cross ta ɗauki matakin gina ɗakunan ba haya a sansanin Wura Daban inda aka tsugunar da dubban mutane saboda fargabar yiwuwar barkewar cutar kwalara. Wani daga cikin waɗanda ibtila'in ya shafa ya koka akan halin da suke ciki.
Muna cikin wani halin haula'i a nan Yaguwa, saboda kaga yawancin akasarin yawan munnan duka duk kabilun da suke cikin Yaguwan nan mu mun dogara ne da noma. To gaskiya ambaliyar ruwan nan da ya faru, sai dai mu ce alhamdulillah, da gaskiya mun kan ya kasara mu.
Muna tafa da ƙarin bayani nan gaba. Kamar yadda muka saba a kowace ranar Laraba a wannan lokaci, yau ma Zainab Babaji za ta gabatar da shirin zamantakewa wanda ya tattauna akan tasirin zaɓukan ƙananan hukumomi akan ci gaban al'umma. Amma yanzu dai sai a gyara zama a saurari labaran duniya kashi na farko.
Assalamu alaikum jama'a, ga labaran duniya. Jama'an lafiyar Falasɗinu sun faɗa yau Laraba cewa farmaki da Isra'ila ta kai cikin dare a yankunan arewa da tsakiyar Gaza ya kashe akalla mutane 18. Harin ya afka sansanin 'yan gudun hijirar Nuseirat da Bureij a yankin tsakiyar zirin Gaza da kuma sansanin 'yan gudun hijira Jabalia a arewacin Gaza. Sojojin Isra'ila sun ce sun kai hare-haren sama da na ƙasa a Gaza a yau Laraba wanda suka auna mayaƙan Hamas. Yaƙe-yaƙe da kuma umarnin kwashe mutane da Isra'ila take ta bayarwa ya sa yanzu fararen hula na Falasɗinawa sun rasa inda za su je, a cewar Majalisar Ɗinkin Duniya. Matakan da ƙasar China ta ɗauka na hana jibge barasa da aka shigo da su da ƙasashen Turai matakan kasuwanci ne da suka dace, a cewar ma'aikatar kasuwancin ƙasar a yau Laraba, wuni guda bayan da ta sanya dokar wucin gadi akan kayayyakin Turai. Matakan na China zai shafi nau'ukan barasan Faransa na Hennessy da Remy Martin, kwanaki kalilan bayan da ƙungiyar mai mambobi 27 ta kada kuri'ar amincewa da ɗora haraji akan motocin Latironi da China ta kera samfurin EV, lamarin da ya haifar da rikicin kasuwanci mafi girma da Beijing sama da shekaru 10. Ma'aikatar kasuwancin China ta ce bincikinta na farko ya gano cewa shigowa da kayan barasa daga ƙasashen Turai yana barazana da kuma haifar da gagaruma asara ga masana'antun cikin gida.
To an jima kaɗan za ku ji ƙarashin labaran duniyar, amma yanzu za mu leƙa ɓangaren rahotanninmu. A yau Laraba 9 ga watan Oktoba ake bikin ranar aika saƙonni ta akwatin gidan waya. Albarkacin ranar, hukumomin mulkin soja da ke mulki a jamhuriyar Nijar sun tabbatar da cewa suna ci gaba da ɗaukar matakai domin ƙarfafa wannan fanni da ke fama da ƙalubale, musamman na bayyanar yanar gizo. Jami'an ma'aikatar gidan waya da wasu 'yan Nijar sun tofa albarkacin bakinsu akan tasirin gidan waya a wannan zamanin, kamar yadda za a ji a cikin wannan rahoton da wakilin Muryar Amurka Haruna Mamman Bako ya aiko mana daga Birnin Konni.
Yayin da ake bikin tunawa a dukkan faɗin duniya a yau 9 ga watan Oktoba da ranar gidan waya da ke shafe shekaru 150 a bana, ana amfani da wannan dabarar domin isar da saƙonni daga wannan garin zuwa wancan, kuma daga wannan ƙasa ko nahiya zuwa waccan. Kuma a cewar shugaban gidan waya na Birnin Konni, Muhammad Akhali, bayyanar yanar gizo ya kawo cikas ko ƙalubale ga ayyukan gidan waya na aika saƙonni, duk da yake akan samu masu ci gaba da amfani da wannan dabarar.
Gaskiya kawo cikas babba a harkar post. Biske da yake aksan post ma biskan harka Courrier ne. Karhinta da aka santa a fil azal ɗinta da aka ɗora ta biskan harkar communication ne kenan, harka saƙonni haka da wani koli. Yau zuwan salula da wani harka internet ya kawo gaskiya kamar ci gaba ne a duniya biskan sai in modernisation numeric. A harkar post kamar ya dan kawo ƙalubale da yawa. In ba abu da yake important ba yanzu da ake so kamar babban sirri ne ko abu ne wanda ana so gaskiya ya kai, babu abin da ya taba shi, babu abin da ya gan shi, kamar guje ma duka wani deterioration shine ake kawo la plupart a post.
A cewar Alhaji Yusha'u da ya share sama da shekaru 50 yana amfani da gidan waya, yana da kyau shi ma kamfanin gidan waya ya zamanantar da kansa domin a ci gaba da damawa da shi.
Abin da ya sa ba a aika saƙonni cikin post, ka san yanzu na'urori na zamani da tun daga salula har ordinateur da sauran mail mail wannan sun hana aika sako cikin post. Ya kamata post ta zamanantar da kanta, ita ma ta koma irin wa'annan harkoki.
Shi ma dai Mamman Sani cewa yi tasirin gidan waya ya rage saboda kahohin sadarwa na zamani da suka bayyana, kame kira ga gwamnati da ta bi sahun zamani.
Zamani ya zo ya dan rage ma post tasiri da muka diba yanzu saƙonni irin na email da harkar WhatsApp da harka ta réseaux sociaux en global, wanga kafofin yada labarai na zamani, gaskiya suna daga cikin abin da suka rage ma post tasiri. Amma kuma duk da wannan, kiran da muka yi ma gwamnati shine bi hanyoyin da ya kamata a bi irin waɗannan kamfuna a rinka zamanantar da su su da zamani.
Sai dai hukumomin ƙasar na mulkin soja a jawabin da suka wa 'yan ƙasar ta jamhuriyar Nijar albarkacin wannan ranar ta gidan waya ta duniya, ta bakin ministan sadarwa da harkokin na'urorin zamani Sidi Muhammad Raliu a kahohin watsa labarai na gwamnatin ƙasar, inda ya ce gwamnati na ci gaba da ƙoƙarin ganin ta ƙarfafa aikin ma'aikatar gidan waya ta ƙasar.
À ce jour de célébration, le Conseil national pour la sauvegarde de la patrie,
A wannan ranar ta tunawa da gidan waya, Majalisar Koli ta soja mai mulkin wannan ƙasar CNSP da gwamnati ta bakina suna jaddada ƙoƙarin da suke yi domin bunƙasa ayyukan gidan waya a wannan ƙasar ta hanyar ƙara amfanin su na sadarwa a cikin wannan ƙasar.
Pour le développement des services postaux au Niger.
Ministan ya ci gaba da cewa:
Ensemble, célébrons ces 150 ans d'engagement.
Gaba ɗayanmu muna murnar cikon shekaru 150 da soma aikin gidan waya a duniya da ke kasancewa dama ta cuɗanyar juna da canza saƙonni a tsakaninmu, a daidai lokacin da muke fatan makomar gidan waya ta ƙara amfanin kowa kuma don kowa.
À tous et au service de tous et pour tous.
Wannan ranar ta gidan waya ta duniya ta kansa a tuna da 'yan mazan jiya a wannan fannin da suka sha daga a ƙasashen duniya wajen kutsa ruwa ko iska ko kuma wuraren daga a cikin ƙasashensu domin isar da saƙonnin jama'a. Haruna Mamman Bako na Birnin Konni, sashen Hausa na Muryar Amurka daga Birnin Konni a jamhuriyar Nijar.
A gaida Haruna Mamman Bako, shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga karashen labaran duniya.
A yau Laraba al'umman ƙasar Mozambique sun ɗunguma rumfan zaɓe domin kada ƙuri'a tsakanin jam'iyya da ta mamaye fagen siyasan ƙasar kusan shekaru 50 ko kuma wata jam'iyya ta daban. Duk jam'iyyar dai da za ta yi nasara a zaɓen za ta gaji manyan kalubaloli, ciki har da ayyukan 'yan ta'adda a ƙasar mai arzikin man fetur da kuma iskar gas ta Cabo Delgado. 'Yan takara huɗu ne za su fafata a zaɓen, ciki har da Daniel Chapo na jam'iyyar Frelimo mai mulki da kuma Ossufo Momade na babban jam'iyyar adawa da ta zo ta biyu a zaɓen shugaban kasa da ta gabata. Sai kuma Lutero Simango na jam'iyyar Mozambique Democratic Movement da kuma Venancio Mondlane na wato ɗan Independence kenan mai farin jini tsakanin matasa. Aslak Ore jami'in bincike ne akan ƙasar Mozambique a cibiyar Christian Michelsen ta ƙasar Norway, ya ce yayin da magoya bayan Mondlane suka bayyana farin cikinsu, shi kansa dai yana fuskantar ƙalubale.
It doesn't have the electoral organization as neither Renamo or Frelimo.
Ya ce wannan ɗan talikin ana murna ya fito, amma kuma bai da wata jam'iyyar siyasa kamar saura da suke da jam'iyyar siyasa. Tambaya a nan ita ce ko zai iya sauya wannan sha'awar da ake masa na fitowarsa takara ya zama wato kuri'a da zai bashi damar lashe wannan zaɓen.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Fiye da mutane 3,000 da ambaliyar ruwan Yaguwa ta ritsa da su a kwanan nan a ƙasar Kamaru, waɗanda aka sauke a gidaje 500 a sansanin Wura Daban, na fuskantar mawuyacin hali. Akan haka ƙungiyar agaji ta Red Cross ta ɗauki matakin gina ɗakunan ba haya a sansanin saboda fargabar yiwuwar ɓarkewar cutar kwalara. Gwamnatin Kamar ita ma ta mayar da martani, inda ta ba da mahimman kayan agaji a sansanoni guda huɗu a yankin. Wakilin Muryar Amurka Muhammadu Rabi'u Ɗanba na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
A halin yanzu ƙungiyar Red Cross ce ke fargaban bullar annobar cutar kwalara, a saboda haka ta ɗauki matakin gina lattuna a wurin. La'akari da haka ne yasa ita ma ƙungiyar Action Against Hunger ta kawo nata ɗaukin. Tattalin mazauna sansanin da suka hada da 'yan Caji, Kamaru da Najeriya ya dukushe a sakamakon ambaliyar ruwa. Hajiya Atine Mai Rijiya ta ce.
Ina kawo ƙorafi na da ina nuna kukana, Bahaushiyan Yaguwa ce haifaffiyan can. To ruwa ya ci mu, ya yi mana ta'adi, duk tattalin arzikinmu Ubangiji Allah ya la'anta mana shi. To muna roƙo, ina kawo kukana ga gwamnatin Kamaru da kuma ƙungiyoyin tallafawa, a duba mana, a tallafa mana, babu.
Tumbatsar ambaliyar ruwa a arewa mai nisa ta yi sanadiyar karyewar gada da ke hada tsakanin Yaguwa da kuma fitattun unguwanni kamar Kaskawo, Gabara, waɗanda yanzu suke cikin matsi. Majalisar garin ta kafa gadar katako domin baima waɗanda ba su da halin amfani da kwale-kwale daman kaiwa da kawowa. Rayuwar mazauna gundumomi da ke maƙwabtaka da garin na cikin tikas. Ilu mai noman shinkafa yana mai cewa.
Muna cikin wani halin ha'ula'i a nan Yaguwa, saboda kaga yawancin akasarin yawan munnan duka duk kabilun da suke cikin Yaguwan nan mu mun dogara ne da noma. To gaskiya ambaliyar ruwan nan da ya faru, sai dai mu ce alhamdulillah. Da gaskiya mun kan ya kasara mu. Abinda muke fata a nan sai dai gaskiya taimakon Allah da taimakon gwamnati da sauran kungiyoyi na duniya su yi ma Allah su duba dai su taimaka mana, don gaskiya tattalin arzikinmu na nan Yaguwa gaskiya ya kasara kan. Mun gode gwamnati dai ta taimaka, kamar ƙungiyoyin gari, gubernar da abin da ya yi su mai selemar su préfet duk sun zo sun taimaka, amma gaskiya taimakon nan an gode, amma dai a ƙara.
Gwamnatin Kamaru ta shirya martani, ta ba da kayan aiki a sansanin liyafar guda huɗu na yankin. Mr. Atanga Nji, minista mai kula da yankuna, ya mai da wannan batun na jiha. Rushewar gadar ya jawo tikas a satin farko na darajojin ɗalibai da dama, musamman waɗanda suke makarantar firamare, saboda canjin wurare. Madam Kecha Cortez, minista mai kula da gine-gine, gani take za a samu maslaha.
Mun zo mun gane ma idanunmu wato ibtila'i da al'ummomi da suke Yaguwa suka riski kansu ciki. Mun gane ma idanunmu kuma yanda gada ta rushe, gadar da dama ita ne aini take haɗa ƙaramar hukumar Maga da kuma Yaguwa da sauran gundumomi.
Muhammadu Rabiu Ɗanba, Muryar Amurka, daga nan Ngaoundéré, cibiyar Adamawan Kamaru.
Madalla a gaida Muhammadu Rabi'u Ɗanba, yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Shirin zamantakewa ne, kowa ya zo ya saurara, don na san akwai abun mora.
Masu sauraro, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa a sabon shirin zamantakewa, shirin da zai riƙa tattaunawa kan matsalolin da suka addabi zamantakewar al'umma da zakulo hanyoyin inganta su domin samun zaman lafiya da walwala da ci gaban ƙasa. Sunana Zainab Babaji, ni ce ke gabatar da shirin.
Zamantakewar mu.
A yau shirin zamantakewa zai duba tasirin zaɓuɓɓukan ƙananan hukumomi ne kan ci gaban al'umma. Kundin tsarin mulkin Najeriya ya ba da muhimmanci sosai wa tsarin ƙananan hukumomi, don haka zaɓuɓɓukan ƙananan hukumomin suka kasance da muhimmanci. Tun bayan komawa mulkin demokuraɗiyya, Gwamnatoci ke ba da kulawa ta musamman ga zaɓen waɗanda za su wakilci jama'a a matakan shugabanci da kansiloli. A yau Laraba 9 ga watan Oktoban 2024 ne ake gudanar da zaɓuɓɓukan ƙananan hukumomi a jihar Plateau bayan jihar Benue ta gudanar da nata zaɓen a ƙarshen makon jiya. Barista Plangnan Victor ta ce dokokin zaɓen ƙananan hukumomi suna nan kamar yadda ake zaɓuɓɓuka na ƙasa.
A taƙaice dai, in ya zo akan maganan dokokin zaɓe, tabbas abin da PLASIEC take so da mutane shine su sani da cewa zaɓen nan za a yi shi ba magudi ba magu-magu a ciki. Za mu yi shi akan hanya. PLASIEC dai ta kawo abin da ake kiran shi voter verification system sabida ya taimake mu kada mu samu zaɓen da zai wuce game da mutanen da sun yi rajista a wannan polling, a kowace
Kamar yadda aka saba yin kuri'u, mutane su yi su kada kuri'an da ba ma mutanen suna gurin ba.
Haka ne kuwa. To kin ga da ita voter verification system din ba inda za a yi, saboda idan kai bai kamata ka yi zaɓe a wannan polling unit ba, idan ka zo wurin machine din ba za ta karɓe ka ba, saboda ba wurin kake ba. So abin da ke muna so dai mutane su sani, kowa dai ya fita ya je inda ya yi rajista, inda ya saba yin zaɓe.
Ɗazu kin fara maganan cewa akwai dokoki, ina hukunci, akwai hukunce-hukuncen da aka tanadar na cewa idan mutum ya aikata abin da ba daidai ba, musamman a cikin wayannan dokokin, akwai hukuncin da zai samu? Wani irin hukunci a ce mutum ya kada kuri'a, duk da yake kin ce an samar da wani na'uran da ba zai bar mutum ya yi kuri'a a wurin ba, amma a ce dai an samu wani kuskure ko kuma wani saɓanin dokokin nan, akwai hukunci?
Eh, to akwai hukunci. Mu mun yadda da cewa duk mai laifi ya kamata ya samu hukuncinsa. To PLASIEC ta kawo abin da muke kira oath of neutrality. Duk mutanen da za su yi aikin zaɓe za su danna hannu. Idan ka yi abin da ba daidai ba, idan ka je ka maimaita abin da PLASIEC sun ce ka yi shi, abin da dokokin PLASIEC, dokokin Plateau ya sa, in ka yi shi din ba damuwa. Amma idan ka bijire ko ka yi abin da bai cancanta ba, dole akwai hukunci. Kuma abin da inda muka yi ƙoƙarin mu ga cewa akwai hukunci shine muna amfani da tertiary institutions. Su ne za su taimake mu. Duk 'yan makaranta da sun zo su zo su yi aikin zaɓe, in sun yi abin da ba daidai ba, bayan da hukuncin da makarantarsu za su musu, mu ma PLASIEC za mu iya kai su kotu.
Kwanaki an yi batun cewa ana ta cece kuce game da a'a za a sanar da zaɓe a wurin da aka kaɗa kuri'a, wayan suna ce a'a sai an kai wani guri. Ko za ki mana ƙarin bayani?
Eh, duk inda aka jefa zaɓe, in aka gama za a yi sorting, za a yi counting. Duk presiding officer za su ƙirga duk numban zaɓen da kowace party ta samu. Ai haka aka saba yi.
Gurin za
a wurin za a zo a ƙirga, kowa yana kallo. Polling officials namu za su faɗa party A ga abin da ka samu, party B abin da ka samu. Haka za a yi shi a wurin da aka kada zaɓe.
Shirin zamantakewa ne, kowa ya zo ya saurara, don na san akwai abun mora.
Sau da dama zaɓuɓɓukan na ƙarewa ne da tarin matsaloli wanda a wasu lokuta kan kaiwa ga tashin hankali. Wani ɗan jarida, Dan Kwada, ya ja kunnen takwarorinsa ne kan yin taka tsantsan da yin kalaman da za su iya janyo husuma.
Kin ga idan kika lura a ƙasar nan namu Najeriya, a zaɓuɓɓukan da muka yi da suka wuce, an samu matsaloli daban-daban. Sai a ga 'yan jarida ma da su ne ya kamata al'umma ke ganin su da mahimmanci, kuma duk abin da suka faɗa an ɗauka. Sai ki ga shugabannin addini da 'yan siyasa sai su koma amfani da su domin su kawo ra'ayinsu ko ra'ayoyinsu a cikin harkar da ake yi, kuma ya janyo matsala da cece kuce da kace ce. To kaga wannan bai yi ba. Ya kamata 'yan jarida su taka rawa na a zo a gani na yanda ya kamata, yadda doka ta ce. Abin da bai faru ba bai kamata su faɗa ba. Amma ba wai kai ɗan jarida ka zama bambara kwai wani namiji da sunan Hajara, kawai duk abin da aka ce ka yi sai ka je ka yi.